A wani labari da yake fitowa yanzu yanzu daga tsakar gidan Isra'ila, sun ayyana cewa sakamakon hare-haren missile da ƙungiyar mayaƙan Houthi na Yemen suka aiwatar a cikin gidan tsakar gidan Isra'ila a ranar wannan rana, ya ayyana cewa an samu rufe filin tashi da saukan jirage mafi girma a ƙasar ta Isra'ila, wato Ben Gurion Airport. Jawabin hakan ya fito daga shafin X na sojojin ƙasar Amurka, inda aka ayyana cewa hare-haren da aka kai, sojojin ƙasar Isra'ila sun samu nasarar kaɗe su ta hanyar amfani da makamin nan na Air Defense System. Sai jaridar Yediot mallakin ƙasar gidan Isra'ila ta ayyana cewa bayan an tabbatar da kaɗe makamin, an ƙara buɗe airport ɗin a gaba. Sai dai hukumomi a ƙasar ta Isra'ila sun ayyana cewa wannan jiniyar mai ayyana shigowar hari a cikin gidan ƙasar Isra'ila ta kunna kanta a cikin yankunan da suka hada da Jerusalem tare da yankunan West Bank, wanda ke tabbatar da cewa an kawo hari na farko tun bayan tabbatar da kawar da firaministan ƙasar ta ƙungiyar Houthi, wato Ahmad Al-Rawahi. Ƙungiyar ta Houthi na ƙasar Yemen sun lashe takobin ci gaba da aiwatar da hare-hare a cikin yankunan ƙasar Isra'ila tun bayan ƙaddamar da harin Isra'ila na ƙasar wanda ya kashe babban firaminista na yankin na mayaƙan Houthi tare da wasu tarin mutum 12 na daga manyan ministocinsa. Sai dai har a wannan lokaci ƙungiyar mayaƙan na Houthi sun ci alwashin ci gaba da kai farmaki a cikin zirin na ƙasar Isra'ila a cikin wani yanayin mai alama da nuna ci gaba da ɗaukan hare-haren ɗaukan fansa a ƙasar tare da wasu hare-hare na agaza wa mutanen Gaza akan ci gaba da ƙaddamar da harin da ƙasar Isra'ila ke ci gaba da aiwatarwa a yankunan Falasɗinawa. Tun a cikin watan Nuwamban shekarar 2023 ne mayaƙan Houthi suke ci gaba da farmakar jiragen ruwa na kasuwanci mallakin ƙasar Isra'ila tare da nitsar da su a cikin wani al'amari da suka ayyana na goyon bayan Falastinawa akan duk wani hari da ƙasar Isra'ila ta kaddamar a ƙasar, dole ne ya samu martani daga gurin mayaƙan. Yayin da izuwa yanzu aka tabbatar da adadin waɗanda suka rasa rayukansu a cikin hare-haren da ƙasar Isra'ila ke ƙaddamarwa a yankunan Gaza sai kai mutum 63,300 a lissafin hukumomin lafiya na yankin Falastinawa. To amma a cikin wani labarin guda, Firaministan ƙasar Isra'ila Netanyahu ya ayyana dakatar da ƙudurin samar da yarjejeniyar samar da gas ɗin nan wanda ƙasar Egypt suka cimma a baya, inda ya zargi ƙasar ta Egypt da karya dokoki wanda aka samar tun a shekarar 1976 ta hanyar yin wani ƙuduri wanda ya ayyana zaman lafiya tsakanin ƙasar ta Isra'ila da kuma Egypt. A cikin wani al'amari da ƙasar Egypt ta aiki da sojoji akalla sojoji 40,000 a cikin yankin Sinai tsakanin bodar ƙasar da kuma ƙasar Gaza, a wani yunkuri da aka ce ƙasar tana yi na hana yunkurin mamaya da sojin ƙasar Isra'ila ke yi na tare Falastinawa a yankin nata, wanda Isra'ila ta ayyana ajiye dakarun da ya saba da doka da kuma adadi wanda aka amince da cewa yankin bodar ba za a iya ajiye sojoji sama da guda 22,000 ba. Sai gashi a wannan karan ƙasar ta Egypt ta aike da sojoji har mutum 40,000. Duk da a kwanan baya ƙasar ta Isra'ila ta ayyana cewa shirin aika da sojojin yana ƙarƙashin kulawarta a cikin wani haɗin gwiwa wanda za a yi domin ƙara tsugunar da Falastinawa. Sai da a wannan lokacin shugaban Prime Minister na ƙasar Isra'ila Netanyahu ya zargi ƙasar ta Egypt da girke sojojin da suka wuce kima tare da ka'ida, inda ya ayyana hakan a matsayin saɓawa dokoki da yarjejeniyar zaman lafiya da aka cimma tsakanin ƙasar, wanda hakan ya sa ya ayyana cewa ya dakatar da wannan ƙuduri na aikin gabatar da bututun gas zuwa ƙasar ta Egypt, wanda aka tabbatar da cewa ba tare da amincewa daga approval daga shugaban ƙasar ba, aikin ba zai taɓa tabbata a ƙasar ta Egypt ba.